الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى جناته ورضوانه المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، إخوة الإيمان، ثانيا يوم الأضحية يوم الحج الأكبر، فإذا غابت شمس عرفة أقبلت الأمة على يوم النحر، وهو يوم عيد الأضحى المبارك الذي سماه النبي صلى الله عليه وسلم أعظم الأيام عند الله، حيث قال: إن أعظم الأيام عند الله تبارك وتعالى يوم النحر. في هذا اليوم يتجلى مظهر الشكر لله عز وجل، ويسير المسلمون في شتى بقاع الأرض على خطى أبي الأنبياء إبراهيم عليه السلام ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم في تقديم الأضاحي تقربا إلى الله جل علا. يقول الله: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. إن الأضحية إخوة الإيمان ليست مجرد عادة أو مظهر اجتماعي، بل هي عبادة جليلة وشعيرة عظيمة تعبر عن استسلام التام لأوامر الله والتضحية بالمال في سبيل مرضاته وإدخال السرور على الفقراء والمساكين والأهل في يوم العيد. هذا، وصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه في قوله جل من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Godiya ta tabbata da Allah, Ubangijin talikai. Ina shaidawa ba abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah, shi kadai yake, baya da abokin tarayya, wanda yake mamallakin komi da kowa, wanda shi ya cancanta a gode ma, wanda me yake mai iko akan dukkanin al'amurra na rayuwa. Ina shaidawa ba abin bauta ma bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kadai. Haka ina shaidawa lalle shugaban halitta Annabi Muhammad bawan Allah ne, dan aikin Allah ne. Tsira da amincin Allah da albarka ta Allah su ƙara tabbatuwa akan mafi alkhairin halittar duniya baki ɗaya, ɗan gatan Allah, masoyi gare mu, fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalansa da sahabbansa da duk wanda ya bi godabensu har zuwa ranar tashin alkiyama. Baya ka ya'yan uwa masu tarin albarka, ina wa kaina da ku wasiya akan jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, musifantu da jin tsoron Allah subhanahu, domin jin tsoron Allah shine mafi girman al'amari a rayuwa. Kana duk wanda ya tsoraci Allah, to Allah yana ba sa kariya kuma ya arzita sa ta inda baya tsammani. Ya ƴan uwa masu tarin alkhairi da albarka, muna rayuwa cikin wasu kwanaki mafi girma masu tarin alkhairi da albarka a cikin kwanakin shekara. Kwanaki ne wanda sun fi kowane kwanakin shekara alkhairi da albarka. Kwanaki ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya rantse da su a cikin littafinsa mai tsarki, a inda Allah yake cewa: wal fajr wa layalin ashir. Allah ce ina rantsuwa da lokacin sallar alfijir, kana Allah ce ina rantsuwa da kwanaki guda 10 farkon watan Zulhijja. Ya ku bayin Allah, wa'annan kwanakin da muke ciki, kwanaki farkon watan Zulhijja, kwanaki ne wanda sun tattara dukkanin wani nau'i na ibada da mutum ya sani. A wa'annan kwanakin ana bauta wa Allah ta har ya yawaita yin sallah. A wannan kwanakin ana yawaita yin azumi. A wannan kwanakin ana yawaita yin sadakoki. Kana a cikin wannan kwanakin ake Ake yin aikin hajji baki ɗaya. Ya ku bayin Allah, hakikan wa'annan kwanakin masu tarin alkhairi da albarka, wanda yau muna 5 da wata na Dhulhijja, watan kwanaki ne wanda akwai wasu kwana guda biyu wanda su ne tambari mabuɗin alkhairi da wa'annan kwanakin. Kwanaki ne guda biyu. Ini na farin shine rana ta Arfa, wuni na biyu kuma shine ranar Idi, ranar sallah, ranar da ake yin yanka. Jama'a, me ake cewa Arfa? Me za mu ɗauka? Wane darasi ya kamata ɗan Annabi Adam musulmi ya riƙe ya sani game da rana ta Arfa? Ya ku bayin Allah, inin Arfa ini ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake yawaita wa gafartawa bayinsa. Ini ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake intar da bayinsa daga wuta zawwa aljanna. Ya ku bayin Allah, a ranar Arfa ce Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya cika wannan addini ga annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ranar Arfa ce Allah ya cika shari'a wa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ya ku bayin Allah, a wunin Arfa ne, wuni ne wanda da rana ƙiri-ƙiri Allah yake sabkowa a sama ta duniya. La ilaha illallah. Da rana ƙiri-ƙiri a duk kwanakin shekara, kwana 365, ba wunin da Allah yake sabkowa da rana sai ranar Arfa. Ini ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake sabkowa, mala'iku suke kewayawa a cikin bayin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya tambayi mala'iku, "Wa'annan su waye?" Su ce, "Ya Allah, bayinka ne." Mi suka zo nema? A su ce wa Allah, sun zo ne suna neman gafararka, suna neman aljannarka. Allah ya ce wa mala'iku, "Sun ga aljannar?" Su ce, "A'a." Allah ya tambayi mala'iku, mi suke nema a tsare su da shi? Su ce, "Ya Allah, suna neman kariya da agajinka da tsarinka daga wutar jahannama." Allah ya tambayi mala'iku, wa'annan bayin sun ga wutar? Su ce wa Allah, a'a. Sai Allah ce, duk wanda yake wannan wurin a rubuta sunansa cikin 'yan aljanna, na ba su aljanna, in ji Allah. Ini ne mai girman gaskiya, ku bayin Allah. Ini ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake fitar da bayin da sun cancanta zama cikin wutar jahannama saboda albarka ta wannan wunin. Allah ya ce wa mala'iku, an gafarta musu, ba su yi tsayuwar Arfa ba, amma saboda girman wannan wunin Allah ya ce wa mala'iku a rubuta su cikin 'yan aljanna, ni Allah suka wa laifi kuma ni Allah na gafarta musu. Annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba wani wuni, ba wani wuni da Allah yake intar da bawa daga wuta, inin da Allah yake overloading, yake fitarwa da yawa, ba a takaitawa, mutanen da sun cancanci shiga wutar jahannama, Allah ya cire su daga wannan wutar ya kai su aljanna kamar ranar Arfa. Ya ku bayin Allah, ranar Arfa aini ne wanda azumtar wannan wunin na Arfa yana kakkare zunubi shekara 2. Da wanda bai je aikin hajji ba, ana son ya azumci ranar Arfa. Azumin inin Arfa yana karkare maka zunubin shekara guda biyu, shekara da ta gabata da shekara da za ta zo. Duk abin da kawa Allah subhanahu wa ta'ala na laifi, na zunubi, inda tsakaninka da Allah ne, in ka azumci azumin Arfa, duk abin da kai Allah ya karkare. Shekara mai zawwa abin da zaka wa Allah ma Allah ya yahe maka. Ya ku bayin Allah, mu sani cewa a ranar Arfa ke da kwai mafi alkhairin addu'a. Ba lokacin da ya fi cancanta mutum ya roƙi Allah kamar ranar Arfa. Ba lokacin da ya kamata mutum ya yi addu'a irin ranar Arfa. Ma'aikin Allah Annabi Muhammad yake cewa, khairu du'a'i du'a'u yawmi Arfa. Mafi alkhairin addu'a da mutum zai yi shi ne ka yi addu'a a ranar wunin Arfa. Mafi alkhairin addu'a da mutum za ya yi, annabin Allah ce, ba kamar addu'a a ranar Arfa. Sai annabin Allah ce, ga abin da za ku faɗa, ni annabin Allah da annabawa da suka gabace ni, mafi alkhairin abin da suke faɗawa, suke maimaitawa a wannan ranar, shi da suna cewa, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya dan uwa mai tarin albarka, ya yar uwa mai albarka, in zaka iya wunin Arfa, maimaita wannan addu'ar, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Cikin duk addu'ar da za a yi a wannan ranar, ba addu'a kamar irin wannan addu'ar, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ya ku bayin Allah, wuni na biyu mai daraja cikin wannan kwanakin shine rana ta Idi, ranar layya. Idan aka ce ranar Arfa ta faɗu, to al'umma tana fuskantar wuni mai tarin alkhairi da albarka. Na biyu shine ranar da ake suka, ranar Idul Adha, ranar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da waton al'ayyami inda al'azam al'ayyami inda Allah, mafi girman kwanaki a wajen Allah. Shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle mafi girman kwanaki a wajen Allah subhanahu wa ta'ala babu kamar ranar da ake zub da jini, ake sukar abun layya. A wannan ranar ana godewa Allah subhanahu wa ta'ala. Duk duniyar musulmai da alhazai da waɗanda ba alhazai ba, kowa yana neman kusanci da Allah ta hanyar zub da jini. Ka dibi wata ibada duk duniya kowa sai yayi, zubar da jini Allah yake so kawai a yi. Wannan ya isa ya nuna maka Allah Allah ne. Kai, duk duniya akwai wanda ya isa ya sanya mutane yin abu iri ɗaya a lokaci guda, kuma kowa yana ƙoƙarin ya yi saboda samun yardar Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan ranar ce bayin Allah a duk duniya suke ƙoƙarin tabbaka sunnar babanmu Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wajen neman kusanci wa Allah ta hanyar zubar da jini. Bisa wannan, 'yan uwa, jan hankali game da waɗanda za su yi layya. Akwai dabbobi guda takwas ake yin layya da su. Ana yin layya ne da dabba guda takwas. Na farin, ana yin layya da raƙumi, da kuma ana yin layya da taguwa, ana yin layya da saniya, kuma ana yi da sa, ana yin layya da rago, kuma ana yi da tinkiya, ana layya da bunsuru, kuma ana yi da akuya. Wannan su ne dabbobin ni'ima wanda shari'a ta yarda a yi layya da su. Amma duk dabba take da illa guda huɗu, Musulunci ya hana yin layya da ita. Na farin, kararriyar dabba. Duk dabbar da ta kare, wannan dabbar ba ta yin layya. Dabba makauniya wadda ba ta gani, wannan dabbar ba ta yin layya. Wato dabbar da ta kasance amale ce, ba ta da mai, wannan dabbar ita ma ba ta yin layya. Dabbar da ta kasance watan tana da matsala ta karewar ƙahoni, wannan ita ma dabbar ba ta yin layya. Jama'a, in za mu bai wa Allah, mu bai wa Allah abu mai kyawu, mu bai wa Allah abu mai daɗi, mu bai wa Allah abin da za ka yankawa kana jin daɗi. Ko mu sani fa cewa ba fa buƙatar Allah ba ne nama. Allah bai buƙatar naman da za a yanka. Abin da Allah yake da buƙata a nan shine jin tsoron Allah a wajen yin layya. Da haka wanda ya yanka ragon jika 50, in ka yanka na miliyan guda ɗaya, in ya kasance zuciyarsa ta fi kyawu a wajen Allah, wallahi ya fi ka lada ka fi sa nama. Ya fi ka lada ka fi sa nama. Ladar ake da buƙata, ba naman ba. Shekara nawa kake kana cin nama? Da ka yi ƙoƙari ka ba Allah abu mai kyawu, sannan kuma ka yi da ikhlasi, ba dan ka doka fa ka dora a istaci ka ce ragona ya fi na wani. A'a, wannan an huce wannan yayin. Yi ƙoƙari ka samu yardar Allah subhanahu wataala. Wala Allah shine ibada ta ƙarshe da taimaka saura a duniya ka bar duniyar nan fa. Da ka yi ƙoƙari ka sa tsantsar tsagwaron ikhlasi a cikin abin da zaka wa Allah subhanahu wataala. Musayin cewa fa layya, jama'a, ba ana yi ba ne fa wai dan kan diyanka su tafi su gage wani gida. Ka san da yawa daga cikin mutanenmu suna yin layya ne fa ba dan neman yardar Allah ba, sai dan kad a wayi gari yara suna didima, shi gidansa babu ya rago, yara su tada masa da hankali. In kai wannan baka da lada. Yi dan neman yardar Allah subhanahu wataala. Kana kuma laman layya, jama'a, ana raba shi ne kashi uku. Kashi ɗaya za a bai wa iyali, kashi ɗaya za a yi kyauta da shi, kashi ɗaya kuma za a yi sadaka. Idan aka ce kyauta, wanda ya yi ma ana bashi, wanda ya yi ma yana da shi ana bashi. Sadaka kuma ana baiwa ne da mabukata talakawa. Kashi ɗaya kuma ka aje wa iyalinka su ci a gida. Wannan shine shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ana yanke dabban layya ne bayan an yi da sallar Idi, bayan liman ya yi da khutba, ya yanke dabbarsa.
Daga nan kowa sai ya je ya yanke tasa dabba. Kuma abin da ake faɗawa wajen yankewa shine ana cewa bismillahi Allahu akbar, Allahumma hadha minna wa taqabbal minna. Ya Allah, wannan daga wajenmu ne kuma Allah ka karɓa muna. In ka ce bismillahi kadai ya wadatar ka zubar da jinin abin da yake naka. Sannan kuma ba a sai da wani abu cikin abin da aka yi layya da shi, ba a sai da fatar da aka yi layya da ita, ba a biyan mahauci cikin naman da aka yi layya da shi. Zaka biya shi ne da ɗiya ɗiya kashin kuɗinka. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna muna ranar Arfa lafiya. Allah ka ba mu ikon azumtar ranar Arfa. Alkhairi da kake bayarwa, ya Allah ka raba da mu. Allah ka sanya muna cikin bayinka da zaka intar a ranar Arfa. Ya Allah, muna masu kaskantar da kai zuwa gare ka, muna masu zubda hawaye zuwa gare ka. Allah, muna lallashinka, muna neman agajinka. Allah ka agaza muna. Allah ka sanya wannan Arfa mu zamanto cikin ƙoshin lafiya da wadata da arziki. Allah ka buɗe mana ƙofofin arzikinka masu tarin alkhairi da albarka. Allah ka ba mu ikon azumtar ranar Arfa. Allah ka karɓa mana duk ibadun da za mu yi. Allah, ƴan uwanmu alhazai, Allah ka ba su ikon yin ibada bisa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka karɓa musu, Allah ka karɓa musu, Allah ka karɓa musu, Allah ka karɓa daga wajenmu, Allah ka karɓa daga wajen su baki ɗaya. Allahumma taqabbal minna salihal a'mal waj'alna mimman yu'taquna minan nar fi yawmi Arfa. Allahumma barik lana fi adhiyatina wa taqabbal minna biqabulin hasan. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ana a'da'a dinik wansur ibadaka al-muwahhidin wa aslih ahwalana wa ahwal al-muslimin fi kulli makan. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya Allah, ka ba mu ikon more wa'annan kwanakin da ibada. Allah ka samu yi dan kai. Allah ka arzita mu da ikhlasi cikin wannan ayyuka, ka arzita mu da thabati. Allah ka shirye da mu hanya madaidaiciya. Allah ka shirye da mu hanya madaidaiciya. Allah, muna neman taimakonka da agazinka. Allah ka agaza muna. Wannan ƙasa ta mu, Allah ka ƙara mata albarka. Ƴan kasuwar mu, Allah ka dafa musu, Allah ka sanya albarka a kasuwancin su. Ya Allah, duk mai buƙata zuwa gare ka, Allah kake biyan bukatu, Allah ka biya mana. Ya Allah, akwai ɗaliban ilimi a mataki daban-daban, tun daga brevet, bac, licence, master, doctorat, Allah ka taimaka musu. Allah ka sanya albarka a karatunsu, Allah ka sanya albarka a karatunsu. Allah, duk wanda yake da wata buƙata, Allah muna kai karar bukatarsa gare ka, Allah ka biya masa. Allah ka iya muna abin da ba ma iya kawo mu. Jami'an tsaron mu, Allah ka tsare mana su. Allah ka ƙara mu wannan ƙasa albarka. Allah ka sabka mana damana mai tarin alkhairi da albarka. Allah ka sabka mana damana mai tarin alkhairi da albarka. Allah ka gafarta mana kurakuranmu. Allah ka gafarta mana kurakuranmu. Allah ka tabbatar da mu akan wannan manhajin. Allah ka kashe mu akan wannan manhajin. Allah ka tada mu tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.